To, assalamu alaikum ‘yan uwa maza da mata. Sallama ta addinin Musulunci da fari. Da farko dai ga baƙonmu, jaruminmu, za mu gabatar da shi a gabanku ya gaya muku abin da mu ji ta bakinsa. To kai Malam Darakta Falalu Ya Daurayi, me za ka cewa masoya?
Eh to, ba abin da zan ce a masoya illa Allah ya ba mu alheri. In muka yi abin da ba daidai ba su kira mu su ce kawai wannan abin ba daidai ba ne ku sake. Shi ake so da kawai masoyi. Amma a ce kana haraka kawai ba wanda zai gaya maka abin da ba kyau da mara kyau, kenan kana cikin matsala.
Eh, haka ne. To yanzu kai, yanzu a cikin masu fina-finan Hausa, wane ne jaruminka?
Eh to, shi ai zarumi da yawa ne, zarumai da yawa ne ko? Amma duk da haka ai wanda ya sa ka shi kake ɗaukan zaruminka. Ko wanda kake aiki tare da shi kullum shi ne zai sa ka.
To,
In ya samu aiki zai kira ka ya ce wane gashi na samu aiki ka zo muyi, yana sa ka. Shi ne zaruminka.
a
Wato ni gaskiya kawai zarumina shine abun nan Mantawali.
Mantawali.
Eh, shi ne zarumina, shi ya sa ni.
Ɗan uwanka ne dai ko haka nan dai kuka haɗu, jininku ya haɗu, Allah ya haɗa ku.
Ni ba ɗan uwansa ba ne, a unguwarmu ne dai kawai. Yana da shago a kusa da gidanmu. Kullum ina zuwa ina sayayya yana gani. To muna karatu ni da yaronsa. Akwai wani yaronsa shi ma amma shi ba harkar waƙa yake ba, ba harkar fina-finai yake ba, yana can yana London. To muna karatu sai ni da yaron dai kawai gashi nan kawai dai mun haɗu. To ka ga shi yana da kuɗi ya ce zai kai shi London. Kawai sai ni na fara kuka. Na ce gaskiya rabuwan mu da shi wannan yaron nan na ce ban na so. Shikenan ya zo ya ce mana ai dama haka ma ba ku rabu ba. In ka ga kun rabu kawai ne ya mutu. Zan kai shi amma kai ma ka yi haƙuri ya karatun naka ya ce. Ya ce a karatun dai gaskiya ni yanzu kuɗin biya karatun ma ban ni da shi.
To,
Shikenan daga nan ya ce to sai ya mun magana. Kana son kaza kaza? Na ce ina so. Muka je gidanmu. Na mihi tambayoyi kawai shikenan.
to ka tsaya ga tambaya.
Ya ce to shikenan ya ce zan sa ka kenan.
Mene abu kaza kaza ɗin nan da ka ɓoye mene?
Kaza kaza.
Eh.
Wai ya ce kana son aikin fina-finai irin aikin da muke yi? Na ce eh to ina so amma yanzu ina tsoron 'yan gidanmu. Ko za a bani umarni ko ba sa bani ban sani ba. To shikenan mu je mu tambaya gidan naku. Muka tafi. Na musu bayani. Gashi nan yana zaune, mu duka muna zaune a cikin falon mu. Sai na musu bayani kamar ba su yarda. To suka ce suka karɓi lambar waya. Muka yi tunani za mu kira ka. A cikin sati 2 kawai Allah ya sa ina musu bayani, ina musu bayani suka ce to ba matsala amma ka kiyaye. Ban masu sasanci. Kawai shi ya sa.
To wai kai
Kenan harakan kawai yanzu normal ne kawai yana tafiya.
a yanzu harkar normal ne kenan.
Eh, gaskiya ba matsala.
To yanzu wanne shiri ne wanda za ku gabatar mana a cikin wannan sabon shekara?
Sabon shekara, sabon shekara, sabon shekarar nan film ɗin da muka tanadar muku ba da jimawa ba nan da kawai sati 2 zai fita. Ma'ana film ɗin kenan Yankan Ƙuƙa sunansa kenan. Kuma akwai ɗaya wanda ya biyo baya, Haɗa Kan Al'umma kenan sunansa kawai.
A to wannan shi shirin waye ya shirya?
Shirin mutane biyu ne suka shirya.
A mutum biyu kenan suka shirya.
Mutum biyu ne suka shirya. Darakta Abdullahi Mai Gemu da kuma akwai ana cewa Ɗan Feti Eri. Kenan ma'ana ya ari.
A
Kaga shi ma yanzu, shi kaga shi ma yanzu kawai ya faso gari yana yi. Manya da yawa yana bayan su kawai.
haka ne. Yanzu a cikin shirin jaruman nawa ne, kamar waƙoƙi guda nawa kuke sa ku saka a cikin wannan shirin ɗin nan naku?
A cikin film ɗin nan dai waƙan baya wuce uku.
Wanne daga ciki kenan?
Eh?
Ko za ka iya ƙirƙiro mana wannan waƙoƙin nan a cikinsu ko da guda ɗaya ne?
Waƙan? Eh to zan iya ƙirƙiro maka. Ai kaga kuma ba ni ba ne na yi ba waƙa. Amma duk da haka akwai dai ana cewa eh al'umman mu don Allah ku duba zaman yau. Kar ku sha jini da kuma ku 'yan masu kuɗi ku daina ganin na bayan ku kar ku cutar.
A tafa.
Haraka.
To assalamu alaikum ‘yan uwa maza da mata, kuma mun sake dawowa. Eh to ga baƙonmu Abdullahi Mai Gemu, darakto kenan namu babba daga nan kamfaninmu Kannywood. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Na lafiya ko.
To Malam Abdullahi, 'yan uwa suna ta kucece-kuce akan ayyukan da kuke, wasu su ce shiri ba ta tarbiyyar yara ne, wasu su ce kuma buɗe kansu ne. To yanzu al'umma an daure musu kai, inda ɗan ka wayar mana kai a ji abin da yake faruwa a ciki.
Alhamdulillah Malam Ibrahim, shi ka ga yanayin duniya nan sai a hankali ka ji ko.
Haka ne.
Tabbat ana faɗa haka, mu ma mun ji.
Eh.
Akwai mutane da dama suna cewa shiri yana bata 'ya'yan mutane, yana bata tarbiyyar 'ya'yan mutane.
Eh.
Shi kuma shiri wannan ba haka ba ne fina-finai yan mu abin da muke ba haka ba ne manufan namu, ka gane.
Eh, haka ne.
Shi dama a wannan yanayin ka gani wannan abin da muke wannan yanayin abin da mutane suke a duniya shi ne muke kwaikwayonsa.
Eh.
Wannan wani abu wani fim za ka yi ana yin wani abun ba kyau ba kuma gaban ya je ya yi kyau. Kuma ka gane ko wannan shi jarumin a cikin fim ɗin matsayin boss ya fita yana kashe mutane, yana wa 'ya'yan mutane fyaɗe. To gaban sai ya je haɗu da wata yarinya ya mata nasiha, ya mishi nasiha, ya mishi nasiha.
Haka ne.
Sai wannan jarumin ya je ya tuba da Allah, ya gyaru, ya koma ga Allah. To mutane ba sa gane da haka. Kwaikwayon abin da mutane suke na duniya suke neman muke.
Eh, haka ne.
Eh, shi ne yanayin abun nan.
To ai na ji kuma a cikin shirin naku kamar da malamai ma a ciki nake gani.
Mm. Mm.
Malaman da aka san su. To su ya aka yi kuka same su a ciki?
Mm.
Kuma na ji mutane suna cewa waƙa ko shiri dai gashi nan ba shi da kyau,